Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 7. Bayan ta ga ta samu wannan aikin ne, sai ta sake ɗaura girman kai a nata sha'anin, sabida dama burinta ne ta ga ta mallake shi yana binta kamar wawa, ita kuwa ta zamto masa tamkar abin bauta. Tunda ta ga yana kulawa, sai ta dawo babu ruwanta da za kanta a yi masa girki, balle kuma sauran tarairaya da take mai kamar da. Gaba ɗaya ta zama ita ma aikinta ne a gaba, wai akan ji take kamar tana rama wulaƙancin da ya mammanna mata ne a farkon aurensu. A haka rayuwarsu ta ci gaba da kasancewa yau daɗi gobe babu daɗi. Shi kansa kaftin a yanzu sam ya daina gane salon soyayyar matar tasa a kan shi. Wani bin ma in ta soma wuce gona da iri sai dai ya tattara kayansa ya bar mata gida. Ranar Alhamis, misalin ƙarfe 12 saura na dare. Daga wanka ya fito yana kan goge kan nasa ne da yake fita wani irin uban sheƙi, tsabar baƙin da ya yi. Can ya yi ƙaramin scope tare da furzar da iska. A kyakkyawan leɓɓansa ya kalli agogon da ke manne a bango ya hangi lokaci. Ɗan dafe kansa ya yi cikin rashin jin daɗin jin motsinta. Na sani tun da dare ya ja haka maybe ba za ta zo ba. Ya rai haka a ran shi. Aje kum ɗin da ya gama taje kai yayi ya daɗa kallon kansa ta miro. Wani irin shafo saman ƙirjinsa ya yi ya shiga yana lallumshe ido cikin ɗan ƙaramin numfashin can kasan makoshinsa ya furta. Gaskiya ina buƙatar ta. Marmaza ya nufi wardrobe ya ɗauko wani sleeping robe ɗinsa ya naɗo tsaf a jikinsa ya kuma ɗaure da ‘yar igiyarta ta cikinsa babu komai a sai a jikinsa sai boxers ɗinsa sai ya ci gaba da abin da yake. Sai da ya tattara kansa tsaf ya kintsa kansa yana zuba wani mahaukatan ƙamshi, ƙamshin turare, sannan ya buɗe ƙofarsa zai fita nan suka ci karo da Ainawa a bakin ƙofar ɗakinsa. Murmushi mai ɗauke da yanayin lalaci da shagwaɓa ya sakar mata yana daɗa kallon fuskarta, ita kan kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta ta wuce shi yana bin bayanta da ido ba ta tsaya ba sai da ta iske tsakar ɗakin. Mai da ƙofar ya rufe sannan ya taho cikin ransa yana cewa wai har yaushe matan nan za ta rabu da ƙyale-ƙyalen duniya ne. Ya tsaya dab da ita yana kallon yadda ta wani tamke fuskarta wanda ya ci uban make-up fuskar nata irin na zamani irin mai shegen tsadan nan kamar ba dare ba. Inda take burge shi kenan saboda yawan kwalliyarta. Ya tsaya shiru yana ta kallonta a rayuwa shi dai yana son ya ga mace tana kwalliya amma ba mai yawa kamar haka ba. Shi dai ya san Aina'u ba ta rasa dogon gashi a kanta amma ya gama lura da ita gaba ɗaya. Ba ta son rayuwa da ɗan kwali ko kuma hula kuma ba ta son kitso sam-sam. Daga yau ta sa gashin doki sai yau ta sa wani daban ta haka dai take ta canja kala. Ko kuma wani lokacin ta yi dyeing a kanta sam bai dame ta ba gaba ɗaya ita dai fashion ɗinta shine ya dame ta. Ɗago idanunta ta daga kan wayarta da take latsawa ta katse murmushinsa da kallo ɗaya ta kuma ɗauke kanta ta maida kan wayar. Baka yi bacci ba? Ta faɗa ciki-ciki a yayin da take shirin neman makanta wajen zama a kan couch ɗin da ke wajen. Tana zama ta ɗora ƙafafunta ɗaya a kan ɗaya. Idanunta Steve a kan wayar Apple ɗin da take hannunta wani irin latsa wayar take yi tana amsa chatting ɗin ƙawayenta da ba ta ko ƙiftawa. A jin zuciya ya sauke sannan ya tsuguno gabanta a hankali yana duban me take yi ne a wayar. Yana gama kallo bai ce uffam ba.
Ya sa hannu ya ƙwace wayar ya gefe da shi. Nan take ta ji ta hasala don ko kaɗan ba ta son raini. Ba tare da ta motsa ba ta ɗan kwantar da kanta a kan kujerar da ta lumshe idanunta a hankali, sannan ta ƙara buɗewa. Wani tsuke fuskar ta tai inda ko kallo ɗaya kan mata ya ishe ka a kasancewa a hasala take. Ya ce, "Ba soulmate, wai me haka ne?" Ita ma ta ce, "Wai me haka ne?" Ta faɗa a ɗan fusace tana daɗa miƙa nan ta alamar ya bata wayarta. Ganin bai ko kula ta bai sa ta ƙara furta masa maganan nata cikin tsananin matsuwa da nuna jiji da kanta a fili. "Move, me ya haka? Ka bani abuna. Ni kam dan Allah ina da wani abu nake mai mahimmanci na business ɗina. Dan Allah ka bani." Kallo ɗaya yake binta da shi amma ko ya kula ta, nan ya miƙe daga tsugunan da yake ya ce a gabanta ya je ya yi tsayuwarsa a kanta tare da cewa, "Ba yanzu ba Ain, yanzu lokaci ne, ina so lokaci na ne, ina so ki ajiye duk wani business da kasuwanci a gefe." Ɗan sauko da fuskar sa yayi domin sauke mata kiss a gefen kwancinta. Da sauri ta ture shi ta ɗauke fuskarta ta kawar gefe da ɓacin rai a yanayinta. Ɗan tsimewa yana rarta ta gefen idon shi, can ya dubi tsakar idanunta ya ce, "What?" Za ta buɗe baki ya saurin tsare ta da idanunsa mai saurin ɗaukar hankali ya ce, "Kinga, ina buƙatar ki, don haka ki daina yin wasa da wannan kasuwanci da kike min wasa da shi. Ki fuskance ni yanzu yanzu nan kawai, kina ji na?" A mugun yangance ta ƙara shi tsabar nuna ya yarda da kanshi. Nan take ta miƙe tsaye tana mai jin haushin kanta da take mutuwar san shi. Wani tsaki mai ɗan sauti ne ya kubce mata, ta juyo ta kalle shi. Sannan ta ce, "Kana buƙata ko? To shi kenan, ni kuma bana ciki da yanayin da zan iya ma hakan. Ko za ka takura ni ne? Malam, kawai ka bani wayata in ƙara gaba kawai, ni ba zan yi ba." Murmushi mai sauti ya sake yi mata ba tare da ya damu da ɗabi'unta ba ya ce, "Ko ban bayar?" Ya ce, "To in ban bayar ba fa uwata, ke waye sharabanki da ki bani haƙƙina?" Bata ankara ba jinta kawai ta kan ƙirjinsa har ya jawo ta ya ƙanƙane ta a jikin shi da duka hannayen shi. "Haba Ain, ni ɗin fa mijinki ne, ya da haka?" Sai ya ɗan sassauto da muryarsa ƙasa-ƙasa yana wani binta da sassanyar kallo mai ratsa zuciya da ƙwaƙwalwa. Sai da ya matso da fuskarsa zuwa nata sosai har bugun ƙirjinta yake yi a lokacin yana ji. Har ga Allah idanuwansa ba ƙaramin mugun kashe ta yake yi ba, musamman ma in ya haɗa da sunan Ain da yake ce mata. Wawu ji take kamar 'yar aljanna take da yake idan ya gaya mata haka ta san asalin sunan, amma kuma hakan yana yi mata daɗi sosai. Shi ne ya raɗa mata sunan da kanshi yake kuma kiranta da shi shi kaɗansa, musamman in yana buƙatar cika wani burinsa na biyar buƙata a kanta. Daga baya sai ta ga kamar ya kamata ta baza sunan nan nata wa sauran mutanen gari. So da social media ɗinta da account ɗinta. Ta juya su daga Mrs. Mufi ya dawo Ain Makarfi. Haka ta da sunayenta a Instagram da sauransu. Ita so take duniya su ji asalin sunan su cewa gaskiya dai hakan yayi, kuma don a san da cewa mijinta yana mugun ji da ita. Amma kuma ba ta so kowa ya gano ta. Muryarsa ne ya ƙara hargitsa ta ya ce, "Haba Ain, ina tambayar ki yaushe rabonki da ki ban haƙƙina?" Ta murtuke fuska cikin nannokewa ta ce, "Ni ma ban sani ba," ta faɗa a taƙaice fuskarta babu alamar rahama. Amma kuma ita ma mabuƙaciyarsa ce. Ni kawai ka bani wayata, ba dama mutum ya zo nan ko da yaushe sai ka ce kana ciki da buƙatar shi. Hmm kawai ya ce ya saki baki yana kallon fuskarta da ya ga kamar da gaske take maganar.
Ɗan juyowa ya da ita suna fuskantar juna ya ce, "Kina so wato ki kashe ni kenan ko? Ban fa fahimce ki ba. Da kike cewa ko da yaushe kina busy da kuma aikin ofis, bayan ni na barki kina ce min ba ki yi da time ɗina." Yadda ya magana a kaurara ne shi ya tunzura ta, wani haushinsa ta ji. So ba zai ma iya sauke kansa ya roƙe ni ba ko? Lokaci sai kawai ta ji yana jan tsaki, bai ƙara ce mata uffan ba, ita ma bata ce komai ba, nan ta ƙwace kanta a jikin shi domin ta fusata. Za ta bangaje shi ta wuce ta fita, ya saurin jawo ta ta ƙara faɗuwa jikin shi. Tsabar ɓacin rai gaba ɗaya yi take kamar ta fashe, sai kuma ta kasa yin shiru. Wani numfashi mai mugun zafi da rikitarwa ya sauke mata a gefen wuyanta, wanda a take saukarsa ya nakasa mata gaɓoɓin jiki, ta soma jin wani irin yar na binta tun daga kan yatsun ƙafafunta har zuwa tsakar kanta. Gaba ɗaya tsikar jikinta ya mimmiƙe. Cikin sassanyen muryarsa da ya kama da na lallashi mai mugun kashe jiki ya ce, "Ayin, please, don Allah kar ki min haka, yau ɗin ki haƙuri ki saurare ni. Ina matuƙar buƙaci, don Allah ya kamata ki kawo min agaji." Jin shi kawai take don ita kam ta san waye mijinta, mugun ɗan rainin hankali ne. Gaba ɗaya baya taɓa sassautowa in ba a kan abin da zai amfane shi ba. Ta daɗe tana rama da takaicin hakan, tana fama da takaicin hakan a cikin tambayar kanta take yi kullum, me yasa soyayyarsu da Mufi ba zai so zama na gaskiya ba? Me yasa ko da yaushe sai yana cikin buƙata ne yake yi mata nuna mata irin wannan soyayyar? Wani murmushin mugunta ta yi mai ɗauke da alamar zaka gani. Ta ƙwace jikinta sai ta juyo a wukace, wani irin kiss ta manna masa a lips ɗin shi kamar wanda za ta zuge masa kurwarsa. Nishi mai ƙarfi ya saki jin yadda abin ke bin ƙwaƙwalwarsa da jijiyarsa. A zauce ya daɗa jawo ta ya shiga yin yadda ya ga dama da ita, ita ma tana mayar masa da martani. A haka suka faɗa kan gado bayan mintuna har ya nasarar raba ta da abubuwan da ke jikinta. A haka dai sai da ya sama kansa farin ciki, inda ita kuma da mugunta ta gama ya kushe shi kala-kala da cizo, amma shi bai ma kula da hakan ba. Haushinsa take ji matuƙa domin ko buɗe ido ma ya kalle ta baya yi. Tun da sassafe ya tashi ya ga ta bar ɗakin. Bai damu ba shi ma ya kintsa kansa ya fice ya yi sallah a masallaci, sannan ya dawo gidansu. Wajen ƙarfe 7 Ayin ta riga ta gama shirinta yau kam alamar sauri take yi, ba za ta tsaya sauraron kowa ba. Wani baƙin suit ta sa mai shape ɗin nan, sai ta sauke expensive straight hair wig ɗinta wanda ta saba dasawa a kanta, wanda ya daɗa bata wani kalar kyau da kwarjini, sannan ta ɗaura ɗan ƙaramin mayafi a kan gashinta, ta bazo shi ya yi baya ya kuma shimfiɗa a kan kafaɗinta. Takalminta mai tsini ta sa golden, don haka ta ɗau wani golden designer bag ta Gucci mai zuwa da purse ɗinsa ta rataya. Yau ko mayafi ma kasa iya yafa shi ta yi da kyau, don dama can ganin idon Hajiya Mama da Ammi Jasmine yake sa in za ta yi irin wannan shigar sai ta riƙe mayafinta a hannu, wani lokacin kuma sai ta yi rolling kawai. Tana ɗaya daga cikin matan da ba su amince da cewa aure yana hana ɗan adam yin kwalliya da saka kowane irin kaya ba, amma ita tana gani ba za ta mai da kanta kamar wata tsohuwa ba don kawai tana da aure. Ita da an bar ta ma babu kalar shigar zamanin da ba za ta yi ba, saboda tana da abokai waɗanda suka da ƙawaye waɗanda suke manyan jarumai ne. A hankali Ayin ta sake saukowa cikin tafiyarta ta mai mugun ɗaukar hankali, sai dai cikin ranta a tunkushe yake da haushi.
Ganin Hajiya Mama ce a ƙasa a babban main falo ɗin da sassafen nan, wai tana kallon labaran ƙasa na TVC News. Nan da nan ta haɗe ranta cikin ci gaba da takunta tana sakkowa hankalinta kwance kamar bata san da mutum a nan ba. Ta san halin Hajiya Mama da mugun son hayaniya, so za ta daure ta gaishe ta. Ita kam tana jin motsi tuni ta jiyo ta mai da kallonta kan Aina'u wacce take ƙarasowa cikin falon a ɗan gaggauce. Kallo ɗaya ta yi ma Hajiyar ta ɗauke kanta da ƙyar ta daure ta ce, "An tashi lafiya?" Ba yabo ba fallasa Hajiya ta ce, "Lafiya, ke kuma ina za ki je haka da wannan shigar?" Daga sama har ƙasa Ayin ta ƙare mata makanta kallo ta ce, "Ofis." Ta soma duban kanta irin me ya samu shigar nata kuma. Hajiya ta ce, "Babu komai." Daga nan bata ce uffam ba, da kyau ta yi ta ci gaba da kallonta. Can kuma ta fara magana ciki-ciki, dama kowa ya shaide ta da iya mita. Ta ce, "Aina'u, kuna sanin cewa dai da aure a kanku, kuma Allah zai tambaye ku irin shigar da kuka yi wanda akasari ba muharramin ku kuke nuna ba." Sai ta juyo ta ƙure ta da idanu, taɓa baki ta yi ganin yadda Aina'un ta yi mugun haɗe ranta. "Ni damuwa na ma mutuncin ɗana ne Zaidu, shi fa mai jama'a ne, yanzu haka in ya ganki a wannan shigar shi ma ba zai ji daɗi a ransa ba." Ƙiris ya rage tsaki ya kubce ma Ayin cikin jin haushin wannan comment ɗin. A cikin rashin jin daɗi ta ce, "Hajiya, don Allah kar ki fara da ni da safen nan, ina roƙonki. Wai duk gidan nan ba a tashi yin wa'azi akan kowa sai ni. Zan je in canja shi kenan, gaskiya ni ba na son fitina." A tsime Hajiya take kallon bakinta har ta gama barbaɗan maganar ta ta ce, "Allah shi kyauta." Ta juyo ta bi ta da tsimi. A ranta tana shan mamakin mugun iya samun waje a wajen wanda bai gaji arziki ba. Tuni Aina'u ta juya ba tare da ɓata lokaci ba ta haura sama sauya kayan jikinta ta yi. Girgiza kai Hajiya ta yi tana ɗan murmushi a ranta ta ce, "Allah dai ya kyauta." Ɓangaren Kaftin Mofi kuwa tun dawowarsa a masallaci yake ta faman danne-dannensa a laptop ɗin shi, yana ‘yan wasu ayyuka ne wanda ba su shafi aikinsa ba. Wajen ƙarfe 7 ya fito daga wanka cikin marmaza don ya fara kintsa kansa, sai dai sam ya kasa sa riga. Tuntuni tsaye yana kallon taban da Aina'u ta masa a ƙirjinsa, wanda ya san da gayya aka yi masa wannan taban. Ajiyar zuciya ya sauke zai buɗe turare carab sai idonsa ya sauka akan wani short writing pad a manne gefen telefon ɗinsa. A take ya miƙe ya sa hannu ya ɗauka ya ga an rubuta, "Fatan ka tashi lafiya soulmate, ni na tafi aiki." Hakan kawai ta rubuta da wani baƙin biro. Dogon ajiyar zuciya ya sauke, gaba ɗaya ya rasa me yasa Allah ya saka rayuwar aurensa a haka. Ba haka zuciyarsa take so ba, haka zuciyarsa take so ba. Yana son a bashi kula kuma yana son matarsa ta fuskance shi sosai. A ransa ya so ya yi rayuwar aure ne mai sauƙi da daɗi, amma a yanzu ko shi ba zai iya cewa laifin waye ba ne a tsakaninsu, don shi kansa ba gane ma kansa yake ba. Wani lokacin yana ganin kamar laifinsa ne da yake bibiyar ta, shi yasa take mai haka, take bi da shi ta wannan hanyar. Shi san auren ma ba daɗinsa yake ji ba, gani yake kamar har yanzu shi bai fara soyayyar da ta shige shi har can cikin ciki ba, bare ta taɓa masa rai. Kuma yana jin muradinta. To in ma akwai shi a jikin Aina'u to tabbas ba a kulawa da shi. Cikin hakan ya tuno da shi yau yana da tafiya, saboda haka yana da wani meeting da zai halarta a can United States. Sai ya jawo maroon and black coat size suit ɗin shi na kamfanin Arman. Fitacce sosai ya saka ta. Bayan ya gyara zaman agogonsa da kuma wani arniyan gilas ya ciro ya maka a kan fuskar shi, Sai uban ɗauke ido yake yi da walƙiya tsabar sun ji polish. A cikin turarurrukan da ya fitar zai shafa, ya ɗauki ɗaya kacal mai mugun fidda sassanyar ƙamshi. Ya feshe shi a jikinsa gaba ɗaya. Kafin nan har Aina'u ta sake dawowa da wani sabon shigar fitted blouse ta saka da straight skirt wanda ya kame jikinta sosai ya fito da shape ɗinta, amma sai ta yi ƙoƙari ta rufe kanta duka, ta yi rolling ɗin shi da madaidaicin mayafi. Babu yabo babu fallasa, Hajiya Mama ta yi murmushi kawai. Ta ce ato ba wai wannan ɗin ba ma ya burge ta ba ne, ta rasa yaran yanzu da ba sa son saka abaya, kayan mutunci ya lulluɓe surar jikin tsaf, ga mai hijabai na style style, a ranta ta ce mu. Aina'u ba ta ce uffan ba, ta yunƙuro za ta wuce. Hajiya ta yi gyaran murya. Aina'u, ina da fatan ina da abin karyawa a gidan nan, yunwa nake ji, ta faɗa kamar da gangan take mata hakan. Da kyar Aina'u ta daure ta juyo, cikin ranta ta yi tsaki ya fa ƙirga. Sannan ta kaɗa idanunta alamar ta gaji. Hajiya, aiki fa zan je, kuma aikin san ba ni nake dafa miki abinci ba. Akwai ki ce in kira masu aiki, kawai ki ce in kira masu aiki su awo miki. Cikin yatsu ne ta ƙarashe muryar ƙasa-ƙasa ta ce, mayyar tsohuwa mai shegen fitina kawai, yaushe na taɓa ba ta abincin safiya, magulmaciya kawai. Kau da kai Hajiya ta yi kamar bata ji ba bayan ta ji ta sarai. Wai ita a hakan tana saka musu ido ne sabida gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Daga nan bata sake tankawa ba, ta mai da hankalinta kan TV ta ci gaba da kallonta, ita kuma Aina'u tuni ta sha jinin jikinta. To me za ki ci? Hajiya bata ko juya ba ta ce, fanke zan ci da kunun tsamiya. Ba tare da ɓata lokaci ba Ayin ta juya ta yi hanyar wajen ma'aikata. Tana cikin tahowa a daidai korido suka ci karo da Shukura da ke ‘yar gulmanta ne ya sa suka tsaya suka gaisa. Sai kawai ta ba ta aiken ta ce ta je ta sa a dafa ma Hajiya abinci, ita kam tuni ta ƙara gaba. Danna bel Shukura ta yi a bakin wani ƙofa, masu girki suka fito su kusan biyu da atamfarsu iri ɗaya ja da kuma fari nannaɗe da wata white apron a gaban rigarsu. Ita tsabar bata damu da wani harkar girki a gidan ba, bata ma san me suka iya dafawa ba, bare wanda ba su iya ba, ita dai ta san kalar wanda take ci. Bayan haka bata fiye son irin abincin gargajiya ba. Barka da safiya Hajiya ƙarama, hakan kowa yake cewa a ladabce, ita kuma tana bin su da wulakantaccen kallo na ƙasƙanci da ƙyama saboda Shukura gaba ɗaya ba ta da mutunci, ita sam ba ta da respect a rayuwarta. Ba ta ma amsa gaisuwar ba ta ma aika ba ta ma amsa gaisuwarsu ba. Cikin wuya ta ce, ya isa haka, ya isa, ba na son wannan hayaniyar taku ta banza da wofi. Tana yi tana kakkame jikinta saboda ƙyanƙyami. Tadabinsu da kallo sama da ƙasa ta yi tamkar da wanda take tsananin gaba da su, alhalin ba su taɓa mata komai ba bayan dukansu ma da ƙyararsu da take yi. Kuma ma dai dukansu ba tsarar shekarunta ba ne ba, kusan duk sun girme ta, don Shukura a shekaru ba za ta wuce 17 zuwa 18 ba. Ta ce a cikin kuwa ya iya dafa pancake da kuma kunun tsamiya? Duka suka yi shiru saboda su yawancin continental dishes suka iya dafawa, duba da yanayin yaran gidan kaf ɗinsu sun fi sabawa ne da abinci irin na ƙasar waje da ke a can suka fi rayuwarsu. Dama mutum ɗaya ce a cikinsu ta iya irin abincin gargajiyan nan sosai, kuma yau ba ta nan, don dama ba yawanci ake a gidan ba. Bai in an yi ma bai fi Hajiya da ɗanta Yashek ba, shi kuma bai ma fiye yin breakfast a gidan ba.
Jinsin mata shiru ya sa ta daka musu tsawa. Da ku nake magana, duk ba kwa ji ne, mahaukata kawai. Babbar cikinsu ce ta sauri ta ce, na iya hajiya ƙarama, a yi mana afuwa. Ta ja tsaki ta ce, iskancin banza ƙazamai kawai. A sale take duban su, ai kun san wanda za ta ci abin nan ba ni ba. Sannan kuma ta nuna wadda ta amsa sai ta ce, ki sauri ki haɗa. Ki kaiwa hajiya mama, kin gane? Kasa tankawa suka yi tsabar takaici da tsoron yadda ƙaramar yarinya kamar Shukura take buɗe musu ido kamar haka. Kawai dai kada kai suka yi a tare kawai cikin yanayin samsam suka sunkuyar da kansu ƙasa. Tsaki ta ja ta bar wajen ta kama gabanta saboda yau dama hutunta zai ƙare, gobe za ta wuce can University of Nigeria wato 'yan suka. Da ƙyar masu aikin suka kammala haɗa oda da shike ma kawai amsawa suka yi don kar ta sa a kore su, shi yasa suka amsa mata saboda ba su son wulaƙanci. Da yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.